Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 23 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Ba kasala ba gajiyawa, muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. A yau za mu yi zance a kan wani ƙurjin da daga sama ya yi kamar ya warke, amma daga can ciki ya ja ruwa irin na mugunya. Ikirarin da wasu suke yi, musamman ma masu goyon bayan waɗannan sojoji 'yan kidnapping, a kan cewa ai mu yanzu mun ishi kanmu ta ɓangaren samuwar wutar lantarki, abinda da Turanci ake ce ma indépendance énergétique, saboda sun ce ba a coupure yanzu, ba a délestage, komi ya tafi salim alim, ko da wutan Najeriya ko ba da wutan Najeriya ba, yanzu dai Nijar ta iya tsayi da ƙafafunta a kan al'amarin wutar lantarki. To, bari mu diba wannan magana, menene gaskiyar da ke da kwai a cikinta? Kowa ya san muna cikin lokacin ɗari, ba a yawan amfani da abubuwa masu shan wutar lantarki. Mun shiga wani matsayin da kamfanoni da yawa sun liƙe ƙohohinsu, wasu suna kan hanyar liƙewa, na gwamnati da masu zaman kansu sun rage ma'aikata tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ya gabata. Waɗannan dalilai sun sa an rage yawan shan wutar lantarki. Kenan ba abin mamaki ba ne Nigelec ba ta yin délestage, ba ta yawan yin coupure. Menene ke shirin faruwa cikin watannin Afrilu da Mayu, waɗanda an san watanni ne da ake tsananin zafi? Yaya al'amarin za ya kasancewa daidai lokacin zakkuwar watan Ramadana, watan da aka san ana amfani sosai da sosai da kayayyakin da ke aiki da wutar lantarki? Saboda ko ba komi, zancen galas kaɗai zance ne. Idan an ga an ɗan samu ci gaba a kan samuwar wutar lantarki, to dole dole sai an yi zancen wannan sabuwar cibiyar samar da wutar lantarki ta Gorou Banda, wacce kuka gan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci bikin ƙaddamar da ita. Wacce ko a so ko a ƙiya, Faranshin nan dai da ba a so ta ba da kuɗi domin a gudanar da wannan aiki. Sa'an nan sai a dibi irin hali da yanayin da kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa Nigelec yake ciki. An ga ya gudanar da ayyuka irin yadda ya kamata, har ya samu ribar da yawanta ya kai miliyan 5,000 da ake ce ma 5 milliards de francs CFA a shekarar 2022. Wannan shekara da ta gabata, kowa ya gani irin halin tsaka mai wuyan da kamfanin wutar Nigelec ya shiga na yin asara ko kuma ciwo ma kanshi bashin da yawan shi ya kai miliyan 15,000. Wannan shekara ta 2024, in har ba a ɗauki matakin hidda takunkumin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da UEMOA suka garkaba ma jamhuriyar Nijar, kamfanin wuta Nigelec ya tsinci kanshi da bashi dumu-dumu da yawan shi ya kai miliyan 50,000. Zai zame mishi cilas ya kasa gudanar da ayyukan shi irin yadda ya kamata. Saboda ko ba komi, Nigelec tana nan tana fama da matsaloli sakamakon man ƙasa da take amfani da shi tsakaninta da Sonidep. Da Soraz akwai bashi. Da Soraz da CNCP akwai bashi. Saboda an kafa hujjar cewa a'a, cikin watan Janairu ana kyautata zaton samuwar gurɓataccen mai na jamhuriyar Nijar. Kenan amfani da ribar da za a ci domin a gudanar da ayyuka iri daban-daban waɗanda gwamnatin jamhuriya ta bakwai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta ƙudiri aniyar gudanarwa ta hanyar samar da wutar lantarki a cikin birane da ƙauyuka. Akwai horje wanda a dalilin shi za a sa ma garuruwa ɗaya na bayan ɗaya har garuruwa 2000 wutar lantarki. An ga irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, bara kaɗai da aka sa ma magidanta da yawan sai kai 800,000 wutar lantarki. Yanzu yau Nigelec ta tsinci kanta cikin wani matsayi. Kaɗan daga cikin irin asarorin da jamhuriyar Nijar ta yi za kai miliyan 800,000 na sefa. Fannin samar da wutar lantarki kaɗai, wanda abin za yi amfani birane da ƙauyuka. Wane ne ummal aba'isan faruwar wannan al'amari? Babu wani zancen labusan nufa. Wallahi wanga al'amari an yi shi ne domin biyan buƙatar ɗaiɗaiku. Wata rana tarihi za ya kwaɗi ya ƙara maimaitawa cewa mun haɗa muku CNSP ƙarya take ma 'ya'yan Nijar. In har da gaske ne Cani da waɗanda suka sa shi, waɗanda suke nan suna sarrafa shi, in har da gaske ne ba su tsoron komi, a sallamo shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Me suke tsoro? Mu ci gaba da addu'a, wanda ya zalunci Nijar, Allah ya bayyana shi ga hili. Wanda aka gama kai da shi aka zalunci Nijar, Allah ya tona mai asiri. Wanda ya sani ya ƙi sani aka gama kai da shi aka tsindama Nijar cikin halin da take, Allah ya tona mai asiri. Wanda shi yana ganin cewa akwai wani wanda ya kamata a ji tsoron shi ba Allah ba, ya yi shiru, Allah ya tona mai asiri. Azabar Allah ta hi duk wata azaba, ta hi duk wani raɗaɗi, ta hi duk wani kuncin rayuwa da kake fargaban za ka faɗa in kace baka yarda da zaluncin da Cani da telekomankin da ke sarrafa shi suka yi ma jamhuriyar Nijar. A ci gaba da addu'a, Allah ya wargaza dukkan wani yunƙuri na neman mai da hannun agogo baya a game da neman ma Nijar mahita. Gar mu mance cewa kakin mu zama 'yan siyasa, mu musulmi ne. Babu wanda za ya cetonka gobe kiyama gaban Allah sakamakon zaluncin da aka gama kai da kai aka yi aka tsunduma Nijar da talakawanta cikin wannan hali, ba don komi ba sai don kwaɗayin mulki. Wata 6 ƙasa tana ganin arkane tana ƙarawa. Wata 6 talakawan ƙasa suna ganin arkane suna ƙarawa. Yanzu jama'a, ku tambaye kanku tsakani da Allah. Shin inda mutanen ga abin da suke saboda ƙasa ne, shin menene za su samu wanda ya hiye musu su kuɓutar da al'ummar ƙasa daga cikin mawuyacin halin da suka shiga? Wace riba za su samu sakamakon tsayin gwaman jakin da suka yi babu gaba ba baya, duk duniya ta game ma Nijar kai, kuma a ce saboda ƙasa ne? Wallahi jama'a, ƙarya suka yi, ba saboda ƙasa ne ba. Kuma nan kusa ba da daɗewa ba, insha Allah, sai Allah ya karɓi addu'a 'yan Nijar waɗanda aka zalunta. Sai Allah ya toni asirin wanda shi ne yayye mafarin kwaruwar wannan al'amari. Kuma sai Allah ya toni mutumin da shi ne ke yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi. Gar a yi zaton Cani ne ke yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Don shi Cani mun san tashi ta riga ta ƙare. Cani yanzu duk inda yake yana nan cikin nadama. Ya yi ƙoƙari ma ya iya da lahiyar jikin shi. Wanda kenan yana ci gaba da garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To in bai sani ba, ya sani akwai Allah. Allah shi ke cewa kun faye kun. Wanda kenan yana yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, dar ya mance cewa dare ɗaya fa Allah ya yi bature. Wallahi ko babu mutuwa akwai tsufa. Wata rana tana zuwa da ransu suna kallo ana yi ba da su ba. Don haka in kunne ya jiya, jiki ya tsira. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.